Min gairi mas'alatin, tun ma bai nema ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake faɗi cewa yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, cewa wai ya ku mu'minai, ku zo ku gani mana, ku zo ku gani, yawma la yukhzillahu an-nabiyya, irin wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, wallazina amanu, ba ma shi ba, har da wanda suka yi imani tare da shi, Allah ba zai abun nan ba, ba zai kunyata su ba. Kaga Annabi Muhammad, Annabi Allah Ibrahim, abin da yake faruwa a can wajen shine ya roki Allah kar ya kunyata sa, yana magana ma ta kansa ne dama. Kuma kamar yadda muke faɗa muku cewa kullum a lokacin da aka zo ranar tashin alkiyama, hali ya kai hali, mutane suna cikin wani yanayi. Shine Shehu yake faɗa mana cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Yake cewa wa kullu nabiyyin, dukkan wani annabi ranar tashin alkiyaman nan nafsi nafsi yake, kowa ta kansa kawai yake yi. Kamar yadda dama Allah yake faɗa mana cewa wato ɗa zai gudu daga mahaifinsa, mahaifin ya gudun wa ɗan uwar ta jefar da ɗa da sauransu, duka irin wannan abubuwan. To shi Annabi Ibrahim a ranar ta kansa yake yi, nafsi nafsi. Amma shi kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa a wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, bal ma ba ma shi kaɗai ba, har da wanda suka yi imani tare da shi. Muna gode ma Allah bisa imani da ya azurta mu da yin imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce ma ba da hamin ni'imatin, babu wata ni'ima wacce ta kaita. To har wa yau dai radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da kawo mana abin da kuma ya ci gaba da faruwa tsakanin Alkhalil, annabin Allah Ibrahim, yake cewa a cikin Alqur'ani waj'alni lisana sidqin fil akhirin, cewa ya Ubangiji, ka sanya mini halshe irin na gaskiya a cikin wato al'ummatai wanda za su zo a nan baya. A duk lokacin da aka tashi za a ambaci Annabi Ibrahim, aka ambace sa da fifiko da daraja. Shi yasa za ka ga ana munaza'a tsakanin addinai. Su yanzu Yahudawa in suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim da Yahude ne, nasu ne. Idan Nasara suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, nasu ne. Hakan nan Musulmai ma sai su ce Annabi Ibrahim nasu ne. Haka dai ana ta wannan kaya-kaya wato da wannan hargowa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala da yake shine wato ahkamul hakimin, mafi alƙalancin masu alƙalanci, mafi kuma adalcin masu adalci, sai ya ƙare wannan rikici, ya raba mana gaddama. Sai yake cewa wa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima, cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba kuma ba Nasare ba ne, bal walakin kana hanifan musliman, cewa Annabi Ibrahim wato ba hanifi ne kuma musulmi ne. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a duk albarkacin shi Allah ya bayyana mana wannan surora. Allah yake faɗa mana cewa Annabi Ibrahim musulmi ne, yana kan irin addinin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya ambaci Annabi Ibrahim, sai kaga ya kore shirka ga barinsa. To irin wannan ne wata rana Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, tun a lokacin ma yana wato a ƙarancin shekaru, wani bawan Allah ya zo gaban mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Alhaji Abdullah, yake tambayansa, yake ce masa a wai menene sirrin ne da ya sa a duk lokacin da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai ya kore masa shirka, wato sai ya kore masa shirka, sai ya ce ba mushriki ba ne, ba kaza ba ne da sauransu? To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu take ba a tambaye sa ba sai yake ba da amsa. Sai ya ce saboda shi tun yana yaro, wato a lokacin da ƴan uwansa da mahaifinsa suke bauta ma gumaka, shi bai bauta wa gumaka ba. Sannan kuma ya ga rana ya ce wannan Ubangiji na ne, ya ga wata ya ce wannan Ubangiji na ne, har a ƙarshe ma ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Ubangiji, ka shiryar da ni ya zuwa gare ka, kai da ka halicci sama da ƙasai kuma ka halicce ni. To wannan shine sirrin da yasa a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim, yana ambatansa da cewa shi ba mushriki ba ne, bal shi musulmi ne, walakin kana hanifan muslima. To shine radiyallahu ta'ala anhu har wayo ya ci gaba da faɗa mana cewa wal habibu, ya ce shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa aka yi wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka da darajanka ya Rasulullah. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'anan cewa wa rafa'ana laka dhikraka ay wa idza zukirtu zukirta ma'i, a duk lokacin da za a ambace ni to sai an ambace ka.